Jama'a, assalamu alaikum. Makasudin wannan press conference shine don mu sanar da al'umma cewa Shura zaman da ta yi ta kafa kuma subcommittee bayan ta karɓi report na kwamitin da ya tantance da'awar da kuma counter da'awa da aka yi. A bayan ya tantance, ya kawo wa gida, gida ya tattauna ya kuma karɓa. Kuma basically an tsaya akan matsaloli guda huɗu wanda an sha faɗar su, ba sai an ta maimaita su ba. A wannan zama kuma aka kafa wani kwamitin wanda shi mai girma Wazirin Kano yake wa chairman. Akwai mutane a ciki kamar su Malam Abba Koki, Malam Abdullahi Uwais, Abubakar Kandahar, akwai Barista Zunuraini, akwai Barista Habib Ɗan Almajiri, akwai Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bushira da a cikin kwamitin. Muna sanar da jama'a cewa wannan kwamiti yana iyakar ƙoƙarinsa, ya zauna tunda harka ce ta ilimi wanda mai girma gwamna ya turo, wanda kuma waɗanda aka zaɓa ɗin ahalin abin ne. To ana tsefewa, ana kuma yin bayani na ilimi akan waɗannan matsalolin. Saboda haka muna gaya wa al'umma cewar wannan kwamiti zai duk abin da zai na tsakaninsa da Allah, tunda muna girma addinin muke duba ko muna duba da zaman lafiyar jiha. Shi yasa muka ga kwamiti ya umarce ni cewa in zo in ba wa al'umma bayani cewa ana ci gaba da tsefe wannan, kuma malamai suna nazari mai zurfi akan wannan matsalolin, wanda kuma in an gama ne aka kawo report, shi kuma Malam Lawan zai zo a gaban wannan kwamiti a gaya masa ga da'awar da ake ciki, kuma shi kuma ya faɗi kariyarsa. To daga nan kuma kwamiti zai ba da rahoto, wanda kuma shine za a kawo main kwamiti, wanda shine za a tura mai girma gwamna akan shawarar da kwamiti ya yanke. Wannan shine ƙarin bayani. Sai kira da mutane, kwamiti ya lura da yawan maganganu da ake yi akan wannan matsala, da masu ilimin da ma marasa ilimin. Ya kamata mutane su fahimci wannan matsala ce wacce take buƙatar ilimi mai zurfi. Amma duk wanda yake, musamman malaman da suke a wajen Kano, muna kiransu da su duba Allah a dakatar da maganganu akan wannan matsala. A mu so muke a zauna lafiya, so muke mu yi abin da zai fidda ƙimar wannan ɗimbin malamai da aka yi, ya fidda ƙimar gwamnati, ya fidda ƙimar addinin ita kanta. Kuma ina kira da malamai cewar su duba Allah, duk abin da za mu yi mu tabbatar cewa sai Allah kuma ya tambaye mu akan abin da muka yi. Mai girma gwamna ya ce in sake jaddadawa cewa yana kira wannan harka babu siyasa a cikinta. Bayan babu siyasa, ba zancen ɓangaranci. Kuma ya ce in tunatar da mu wato faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake cewa: "A ta'amuruna nasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala ta'qilun." To wannan mu aka gaya wa mu 'yan shura mu riƙe wannan ayar ta aiki akan wannan abun. So kuma ina fatan Allah Ubangiji ya ba Kano zaman lafiya, Allah ya taimaki wannan gwamnati, Allah ya taimaki addinin Musulunci da musulmai a duk inda suke. Jama'a.